To jama'a, barka da wannan lokaci daga nan ɗakin watsa shirye-shiryen BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta yi nasarar kama wasu masu satar jama'a a arewacin ƙasar da kuma muggan makamai. Binciken kwakwam na BBC Africa Eye ya duba yadda boran da aka soma a cikin sirri ya mayar da ƙasar Mozambique matattarar 'yan ta'adda ta baya-bayan nan a kudancin Afirka. To bari mu soma da Najeriya, inda ake fama da matsalolin tsaro na kai hare-hare da satar jama'a da neman kuɗin fansa da dai sauransu. To amma a yau rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce ta yi nasarar kama wasu masu satar jama'a a arewacin ƙasar, cikin su har da waɗanda ke zuwa tashoshin mota suna yi wa matahiya gada zare. Haka ma 'yan sandan sun kuma ce sun kwato muggan makamai. Daga Abuja ga Isa Khalid da ƙarin bayani.
Rundunar 'yan sanda ta Najeriya dai ta bayyana cewa an kama mutanen ne a wurare daban-daban a jihohin Kano da Kaduna da Jigawa, sakamakon bayanai da jami'an tsaro suka samu. Kuma wani abin da ya fito fili dangane da mutanen da aka kama shine zargin cewa ɗaya daga cikinsu yakan fake da cewa shi direban motar haya ne, ya je kwashi fasinjoji a tashoshin mota, sannan kuma ya yi magana da sauran abokan aikinsa da ake zargi na ainihin satar mutane domin karɓar kuɗin fansan. Yayin da ya kwashi fasinja akan hanya kuma sai sauran 'yan bindiga su fito su tare motar, sannan su kwashi mutanen su nemi kuɗin fansa. Sannan a wasu lokutan kuma, a cewar rundunar 'yan sandan, mutumin ya ce yakan fake da cewa shi fasinja ne, idan ya shiga tashar mota, ya shiga motar haya, sai kuma ya yi magana da sauran waɗanda suke aiki tare da su, sannan su fito su sace mutane domin karɓar kuɗin fansa. Jimilla dai mutane 20 ne aka kama waɗanda ake zargi da satar mutane domin karɓar kuɗin fansan, waɗanda kuma suka hada da maza 18 da kuma mata biyu. Kuma hukumar 'yan sanda, ko in ce rundunar 'yan sanda, ta bayyana cewa ana ci gaba da gudanar da bincike, bayan kuma an kammala binciken za a gurfanar da su a gaban shari'a domin su fuskanci tuhume-tuhume. Wannan dai na faruwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar matsalar sace-sacen mutane domin karɓar kuɗin fansa, musamman a arewa maso yammacin Najeriya, inda kuma ake sace ɗalibai da matafiya da kuma al'ummomi, inda kuma hukumomin tsaro ko jami'an tsaro suke ci gaba da fafatawa da 'yan bindigar waɗanda ake ganin suke ɗauke da muggan makamai. Domin ko waɗanda aka kama mutum 20 da ake zargin, hukumar tsaro ko kuwa rundunar 'yan sanda ta bayyana cewa an sami manyan makamai a hannunsu, ciki har da gurneti-gurneti guda 11 da bindigogi 11 da kuma wasu makaman. Don haka hukumomi na cewa suna ci gaba da ƙoƙari domin ganin an daƙile wannan matsala.
To za ku iya samun wasu bayanan akan matsalar tsaro a Najeriya da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce tana ba da shawara a yi amfani da rigakafin farko na malaria wanda aka tabbatar da ingancinsa. A cewar hukumar, a gwaje-gwajen da aka gudanar a Malawi da Ghana da kuma Kenya, an gano cewa rigakafin yana rage kwanciya a asibiti da kashi 30% ga waɗanda ke fama sosai da zazzaɓin cizon sauron. Ministan harkokin wajen Mali ya kira jakadan Faransa a ƙasar bayan shugaba Emmanuel Macron ya soki gwamnatin Malin a kwanan nan. Mr. Macron ɗin ya zargi mahukuntan Malin da yin watsi da nauyin da ya rataye a wuyansu. Ya kuma nuna cewa da ba don sojojin Faransa ba, da masu jihadi sun kwaci dukan ƙasar. Ma'aikatan agaji a Libya sun ce 'yanci rani na rayuwa cikin mawuyacin hali yayin da aka tsare su. Hakan ya biyo bayan kame-kamen da dakarun tsaron Libya suka yi. Rahotanni sun ce ɗakunan tsare mutanen sun cika makil, hatta kai dole ɗaurarin su yi tsaye kawai. Wasunsu kuma sun ce sun kwashe kwanaki ba abinci. Tun watan Yuli farmakin ƙasashe yakan kama a lardin Mozambique na can arewa. Wani ci gaba ne a yunkurin murƙushe boran da ba a san kan diginsa ba sosai, wanda kuma ke barazanar gama dukan ƙasar da ma waje. To amma yaya aka yi wani gungun 'yan gwagwarmaya na cikin Mozambique ɗin ya zama barazana hatta kai ƙasashe suka tsoma baki ta huskar soja?
Sashen binciken kwakwab na BBC Africa Eye ya duba yadda aka yi da kuma dalilan da suka sa Mozambique ɗin ta zama matattarar 'yan ta'adda ta baya-bayan nan a kudancin Afirka. Mai yiwuwa wasu bayanan da ke cikin rahoton su tada muku hankali. Kade Ibrahim Mijin Yawa da fasarar rahoton.
Sace-sace da filla kai da kuma ƙone gidaje. Waɗannan su ne irin abubuwan da wata ƙungiyar masu tayar da ƙayar baya ke aikatawa, wacce a shekaru 4n da ta gabata ta yi mummunar ɓarna a Cabo Delgado, arewacin Mozambique. Mutane da dama a nan sun kasa gane wannan wani irin yaƙi ne.
Muna kallon duniyar cikin mummunan yanayi, ba mu san dalili ba.
Sashen BBC Africa Eye ya bankaɗo wasu alamomi da ke nuna suwaye masu tada ƙayar bayan da kuma manufofinsu ta hanyar nazarin shaidar da ya gani a ƙasa. Wani bidiyo da aka sashi a intanet a watan Afrilun 2020 ya nuna wani mutum a cikin kakin soji yana yi wa wasu cincirin da mutane barazana.
Idan muka sake dawowa, ba za mu bar kowa ba, ko da ɗan ƙanƙanin yaro ne, za mu ƙona komai.
Mun gano cewa bidiyon ya fito ne daga yankin Mocímboa da Praia, wani gari mai tashar jiragen ruwa wanda ya fada hannun masu tada kayar bayan a watan Agustan 2020. Mun nuna bidiyon ga waɗannan matan waɗanda suka ce an kai su Mocímboa a matsayin waɗanda aka yi garkuwa da su. Sun gane mai maganar a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda suka sace su, kuma suka ce shugaba ne maras imani.
Yana kisa, ba shi da tausayi.
Kamar yadda wasu tsaffin mazauna Mocímboa da Praia suka ce, an san mutumin sosai a garin.
What name was this man known by?
Da wani suna aka san shi?
Just
Nuro kawai.
An faɗa mana cewa Nuro ya yi karatu a wata makarantar Islamiyya a can, sannan yana da shago, amma a wani lokaci sai ɗabi'unsa suka soma sauyawa.
Sai halayensa suka soma canzawa, ga fushi. Mutane suka tambaye shi, mai yasa haka? Ba mu fahimce ka ba. Sai ya amsa da cewar jihadi yake yi.
Shaidu da kuma bidiyon da aka wallafa a intanet sun nuna cewa ayyukan masu tada ƙayar bayan na da alaƙa da fafutukar Islama.
Aljannar Allah maɗaukakiya kawai muke so.
Masu tayar da ƙayar bayan suna kuma riƙe wata tuta wacce ake alakanta ta da ƙungiyar IS, amma ba a san girman alaƙar ba.
Yana da muhimmanci a fahimci cewa muna da wata ƙungiya da ke da alaƙa da ISIS, amma abin da suke yi baya nuna cewa da ISIS kawai suke alaƙa. Tun farko dai wata ƙungiyar fafutuka ce ta addini da ke wa'azin tsatsauran ra'ayin addinin Islama.
Shugabannin al'umma sun taɓa nuna damuwa game da tsatsauran ra'ayin addinin tun ma kafin a soma yaƙin.
Sun riƙa ɗaukar musulmi waɗanda ba su yi karatu ba, sannan kuma matalauta.
A shekarar 2016 wannan malamin ya aike da wata wasiƙa domin ya gargaɗi hukumar musulman yankin. Mun tambayi gwamnatin Mozambique ko shin ya kamata a ce an yi fiye da abin da aka gani yanzu domin tsaida ayyukan tayar da ƙayar bayan? Ta ki cewa komai. Duk da nasarorin da sojoji suka samu a kwanan nan kamar sake ƙwace Mocímboa da Praia, sake komawa gida ga alamu wani abu ne da ba zai faru nan da nan ba ga mutum fiye da 700,000 waɗanda aka tilastawa tserewa faɗan.
Ta fagen wasanni kuma, masu kulob ɗin Manchester United sun ƙara tallata wasu hannayen jarin miliyan 9.5 waɗanda darajarsu ta kai dala miliyan 186. Manu ɗin ya sanar da kasuwar hannayen jarin a New York. A watan Maris, Kevin da Edward Glazer waɗanda suka mallaki kulob ɗin sun sayi da hannayen jarin da kuɗinsu ya kai dala miliyan 94. Tsohon tauraron kulob ɗin Arsenal Mesut Ozil yana fatan ganin 'yan Birtaniya 'yan asalin kudancin Asiya sun rungumi sana'a ƙwallon ƙafa ka'in da na'in. Ba ya taimaka wajen ƙaddamar da wata cibiyar ci gaba a arewacin Ingila. Ozil ɗan asalin Turkiyya amma haifaffen Jamus ya haɗa ƙarfi da hukumar FA da ta Football for Peace wajen buɗe cibiyar. To a damben boxing kuma, Tyson Fury na kurarin cewa zai kawo ƙarshen sana'a Deontay Wilder a lokacin da zai doke shi a ƙarshen mako a Las Vegas. Tuni Fury ɗin ya isa Las Vegas ɗin don kare kambinsa na WBC a karawar da za su yi da ba Amurken ran Asabar. Karo na uku kenan da suke fafatawa. Fury ne ya samu galaba a sake karawar da suka yi a shekarar da ta wuce. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan BBC London.